Wani malami, babban malami a cikin garin nan namu, shine Barista Habibu ɗan Almajiri, muna magana da shi, sai ya gayan wata kissa, sai ta girgiza ni. Ya je wani maulidi, maulidi ya je, to yana kawo tarihin Annabi, yana kawo tarihin hijira. To a tarihin hijira akwai mutanen da inda za a yi hijira sai an faɗe su, inda za a faɗi tarihin hijiran Annabi sai an faɗe su. To a ciki akwai Abdullahi ɗan Urayqi ɗin Allaisi, wanda shi Abdullahi ɗan Urayqi ɗin Allaisi shi ne ya raka manzan Allah ta hanyar da Qurayshawa ba su gano hanyar ba. Sai a faɗi haka. Ya raka shugaba ta hanya wacce ita ba za su gano ma an bi wannan hanyar ba. Saboda hanyar da shugaba ya bukace mata barauniya hanya? Ba za ka faɗa haka ba. Ta hanyar da Qurayshawa ba za su gane cewa an bi wannan hanyar ba. To shi Abdullahi bin Urayqi ɗin Allaisi a duniyar tarihin shugaba, in aka gama bayaninsa a nan, to ba za ka kuma jin sunansa ba. Ba za ka ji labarinsa a ko'ina ba. Saboda haka su ma malaman tarihi suka ce, to shi wannan mutum da iraka shugaba ta wannan hanya har shugaba ya tafi, to daga nan sunansa sai ya ɓace a duniyar tarihi. Ba a ma sami labarin ya karɓi kalmar shahada ko bai karɓa ba, ya musulunta ko bai musulunta ba, ba a sani ba. Haka su ma malaman tarihi suka rubuta, sunansa sai ya ɓace daga nan. To shikenan, shi wannan malami namu sai ya ba da wannan tarihi kamar yadda i gani haka a rubuce. Ba a sani ba ya musulunta ko bai musulunta ba. Ya gama wato wannan majalisi na wannan maulidi, ya koma gida, yana kwanciya sai ga Abdullahi ɗan Urayqi ɗin Allaisi a gabansa. Ya ce, ni ɗazu da kai bayani cewa ba a sani ba ni musulmi ne ko ba musulmi ba ne, to ni musulmi ne. Rana ɗaya fa'i wannan aikin ya tafiyarsa inda za shi. Amma ruhaniyarsa ta kai wannan mukamin. Malam, ya kake jinji Annabi a zuciyarka?